لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Kamar yadda muka saba, yau cikin taimakon Allah za mu ɗora a cikin sira da muke karantawa ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu karanta tarihin wani sahabi da ake kiransa Abdullahi bin Jahash. Ina abin ɗauka ko shi ma sai an gama. Wannan sahabi da ake kira Abdullahi bin Jahashin, Allah ya ƙara masa yadda, shine farkon wanda aka fara ambatansa da suna Amirul Muminina. Sahabi ne na manzon Allah wanda ke kuma amintacce a cikin wato sahabban manzon Allah. Sannan wa wahidu min ashabil awwaliyat fil Islam, ɗaya ne daga cikin wanda suka fara shiga musulunci. Bayan haka kuma fa huwa Ibnu amati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi kuma ɗan gwaggon manzon Allah ne, ma'ana Umaimatu bintu Abdul Muttalib, wanda suke ‘yan uwa da baban manzon Allah Abdullahi bin Abdul Muttalib, ita ce ta haifi Abdullahi bin Jahash. Idan an fahimta, Umaimatu ta auri Jahash, suka haifi Abdullahi, shi sa ake ce mashi Abdullahi bin Jahash. Wa huwa sihiru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sirikin manzon Allah ne. Me yasa aka ce sirikin manzon Allah ne? Saboda ‘yar uwarsa Zainab binti Jahsh ta kasance matar manzon Allah, ɗaya daga cikin ummahatul muminin, Allah ya ƙara mata yadda. Bugu da ƙari, wa huwa awwalu man uqida lahu liwa'un fil Islam, shine farkon wanda aka ɗaura masa tuta a cikin musulunci. A ce ga wata tuta manzon Allah ya ɗaura, ya tura wani sahabi wani waje da sunan yaƙi ko kuma sariya, Abdullahi bin Jahash shine na farko da aka fara masa haka. Bugu da ƙari, wa huwa ba'da zalika awwalu man du'iya amirul mu'minin, shine farkon wanda aka kira da amirul mu'minin, shine dai kamar yadda na faɗa Abdullahi bin Jahash, Allah ya ƙara masa yadda. Aslama Abdullahi bin Jahashin qabla an yadkhula an-nabiy alayhi salatu wassalam dar al-Arqam. Abdullahi bin Jahash ya shiga musulunci tun kafin manzon Allah ya shiga da gidan Arqam ibn Abul Arqam. Kamar yadda aka sani, akwai wani gida da manzon Allah ya shiga wanda ya zama nan ne gurin da ake tattaruwa da sahabbai, nan ake sallah, nan ake yin duk wani tsare-tsare na kawo musulunci ci gaba. To tun kafin a shiga wannan gida, Abdullahi bin Jahash, Allah ƙara masa yadda, ya musulunta. Walamma azina nabi alaihi salatu wassalam li ashabihi bil hijrati ila al Madina kiraran bidinihim min aza Quraish. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawa sahabbansa izinin su hijira zuwa Madina dan su tsira da addinin su saboda cutarwa Qurayshawa, kana Abdullahi bin Jahash saniyal muhajirina idh lam yasbiquhu ila hadha al-fadl illa Abu Salama. Abdullahi bin Jahash shine mutum na biyu da ya hijira zuwa Madina, babu wanda ya riga shi sai wannan bawan Allah da ake kira Abu Salama, mijin Ummu Salama, wanda bayan Abu Salama ya yi wafati, manzo Allah Salama ya aure ta. To wannan Abu Salama din shine mutum na farko, na biyu shine Abdullahi bin Jahsh, Allah ƙara masa yadda. Sannan shi Abdullahi bin Jahash, Allah ƙara masa yadda, ya yi hijira huwa ba'd zawihi qabla zalika ila al-Habashati. Dama hijirar da aka yi ta farko zuwa Habasha, da Abdullahi bin Jahash yana cikin wanda da shi da iyalansa gaba ɗaya suka tafi. Lakin na hijratahu hazihi al-marrata Kanat ashmala wa awsa'a. Sai dai wannan hijira da yayi ta biyu ta zuwa Madina ta fi waccan faɗi, ta fi waccan haɗe komai da komai. Me yasa aka ce haka? Saboda ya tafi ne wato wasa'iru bani abihi rijalan wa nisa'an wa shiban wa shubbanan wa sibiyatan wa sabiyatin, mazansu da matansu, kamar dai da Bahaushe ke cewa ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, haka ya tattara gaba ɗaya suka bar Maka suka tafi Madina gurin manzon Allah a bisa umarnin manzon Allah. Faqad kana baituhu baita islamin wa qabiluhu qabila imanin. Dama shi Abdullahi bin Jahash gidansa gidan musulunci ne, domin kowa ya musulunta. Kabilarsa kuma sun zama wato kabila ta imani. Fama in fasalu an Makkata hatta badat diyaruhum hazinatun kha'ibatan. Suna barin Makka suka tafi Madina, sai gidan shi ya zama gida ne wanda yake ba kowa, ya zama kufai. Wagadat khawa'an khila'an ka an lam yakun fiha anisun min qablu. Gidansa ya zama ba kowa, kai idan ka je gidan sai ka rantse ba wanda ya taba zama a gidan, ya zama kango. Ina fata ana ganewa. In ban da imani ba wanda zai sa kai haka. Kana da gidanka da iyalanka da rumfa a kasuwa, kana ci kana sha kana komai na rayuwa, a ce yau ka bi komai, ka tattara iyalanka ka tafi inda baka da uwa, baka da uba, baka da shago, baka da kanti, baka da komai, sai dai abin da Allah ya yi. To amma su sahabbai saboda imaninsu ya kai haka suke yi, su bar gidajensu wato su tafi gurin manzon Allah. Shi sa Allah ma da kanshi ya yabe su, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim. Allah yana yabo akan mutanen Madina wanda suka karɓi wa'annan mutanen da suka bar gidajensu suka hijira zuwa Madina. Allah ya ƙara musu yadda. Walam yamdi ghairu qalilin ala hijrati Abdullahi bin Jahashin wa man ma'ahu hatta kharaja zu'ama'un. Wato aka ce ba a daɗe ba da hijirar Abdullahi bin Jahash da suke tare da shi, hatta kharaja zu'ama'u Quraish, sai jagorori manya-manyan Qurayshawa suka fito, ya na fi ahya'i Makkata lima'rifati man rahala anha minal muslimin. Suna yawo unguwannin Makka, unguwa unguwa, don su san suwaye suka bar Makka, suka bar gidajensu, suka bi manzon Allah Madina. Daga cikin masu wannan yawo na patrol, wa kana fihim Abu Jahalin wa Utbatu bin Rabi'a. Akwai Abu Jahal, akwai Utbatu bin Rabi'a, suna daga cikin waɗanda suka tafi suna wannan yawo suna duba gidajen da wato masu gidan suka bar gari. Fa nazara Utbatu ila manazil bani Jahashin tatanawahu fi harriyahu safiyat. Sai Utbatu bin Rabi'a ya duba zuwa gidajen ‘ya'yan Jahash, ya duba ya ga yadda iska take kaɗawa, ƙura tana tashi cikin nutsuwa, gashi nan ƙura tana tashi, iska tana kaɗawa a gidajen. Wa takfiqu abwabaha khafaqan, ƙofofi suna kakkaɗawa suna bugawa, alamun cewa ba kowa. Faƙala Abu Jahalin, sai Abu Jahalin ya tambaya, sai ya ce wa man ha'ula'i hatta tabkiyahum diyaru, wannan gidajen su wane ne wanda wato babu kowa, gidajen suna ta misali kamar ƙofa, in kaga iska tana buga, in gida ba kowa iska tana kaɗawa, zaka ga wunduna ko suna bugawa da ƙofofi. To shine yake tambaya. Sama wa Abu Jahalin yadahu ala dar Abdullahi bin Jahash, sai Abu Jahalin ya ɗora hannunsa akan gidan Abdullahi bin Jahash, shi Abu Jahalin kenan. Faqad kanat ajmala hadhihi duwar, wannan gida na Abdullahi bin Jahash shi yafi kowanne kyau daga gidajen Bani Jahashin gaba ɗaya. Wa agnaha, sannan shine gida na wadata. Misali kamar yanzu a ce a unguwa ka je ka samu gida mai bene, an yi POP, an yi fenti mai kyau, an sa ƙofofi na gilas, to kaga wannan gidan ya fi waɗanda ba irinsa ba unguwa. To kamar haka ne gidan Abdullahi bin Jahash a cikin gidajen Bani Jahashin ɗin ya fi kowanne kyau. Na haka Abu Jahalin sai ga cewa to wannan ya samu ganima. Ina fata ana ganewa. Saboda haka waja'ala ya tasarrafu fiha wa fi mata'iha kama tasarrafu al-maliku fi mulkihi. Abu Jahalin sai ya shiga wannan gida ya ci gaba da hada-hada a gidan, yana yin abin da ya ga dama a gidan, Da duk abin da ke gidan, kamar yadda mamallakin gida ke da gidansa. Falamma balaga Abdullahi bin Jahashin ma sana Abu Jahalin bidarihi. Lokacin da Abdullahi bin Jahash ya samu labarin abin da Abu Jahal yake yi a gidansa na ya sakata, ya wala, ya bararraje, zakara zalika li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai gaya manzo Allah: "Ya Rasulullahi, kaji kaji, Abdullahi bin Jahash ya shiga gidana, ya mai da shi gidansa." Faqala lahu nabiyyu alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah ya ce masa: "Ala tarda ya Abdullahi an yu'tiyaka Allahu biha daran fil janna? Ya kai Abdullahi, shin ba za ka yadda ba ne a maimakon wannan gidan naka da kake tunani Allah ya baka wani gida mai kyau a aljanna?" Qala: "Bala ya Rasulallah." Ya manzan Allah, ai na yadda. Ko kai ne, me zaka ce? A kai ma hakan zaka ce. Qala, sai manzan Allah ce: "Falaka, fazalika laka." To an baka kawai. Wanda shi manzan Allah da ya ce ya baka abu kaza aljanna, to Allah sai ya stamping kawai. Saboda shi duk kayan Allah na manzan Allah ne. In annabi ya bayar, Allah sai ce ya amince. Faɗa bat nafsu Abdullahi wa qarrat ainuhu. Daga nan Abdullahi sai ya ji daɗi, idan sai ya fari, ya ji daɗi, mana ya farin ciki. Saboda me? Annabi ya ba shi gida aljanna. Daga nan bai sake tunanin wannan gidan nashi ba. Kamar yanzu kai ne kana da gida a GRA Nasarawa, ko in ce a Abuja misali. Sai ka hijira, sai ka dawo nan wajejen, ba sai na ambaci suna ba, inda sai da ƙyar kake shigowa. To sai a ce maka maimakon wancan gidan da kake tunaninsa a villa yake kila, an baka gida aljanna. Za ka ƙara tunanin wannan gidan? To mu ma kenan muna ta ina kuma ga sahabban manzon Allah. Da haka tuni sai ya manta da wannan. To saka bayan wannan ba a daɗe ba, Abdullahi bin Jahsh yana cikin wato wahala saboda hijirarsa da ya yi. Ka san aka ce ka je guri wanda ke baka da kowa, baka san komai ba, dole ko da ka samu abin da zaka ci, abin da zaka sha, to akwai kuma rashin sabo. Shi ma wannan wani abu ne daban. Saboda haka wa ma kare zuqu shay'an min da'amir rahati fi kanafil ansari ba'da ma nalahu min azan ala da Quraish. Haka shi ma wato Abdullahi bin Jahashin ya ci gaban hutu a hannun mutanen Madina, suna kulawa da shi, suna bashi abin da ya kamata bayan cutarwa da ya samu daga Qurayshawa. Hatta sha Allahu an ya ta'arrada li aqsa imtihanin arafahu fi hayatihi. Har dai lokacin da Allah ya so ya ainihin bijiran masa da wani imtihani ko kuma jarrabawa a cikin rayuwarsa, wa an yu'ani a anafa tajribatin laqiyaha munzu aslama, ya samu wata jarrabawa wadda bai taɓa haɗuwa da ita ba tun da ya musulunta. Menene ya faru? Abin da ya faru wannan jarrabawa da ya samu shine in tadabar rasulu salawatullahi alaihi samaniyatun min ashabihi lil qiyam bi awwali amalin askariyin fil islam. Manzo Allah sallama ya tara sahabbai mutum takwas, ya haɗa su za su yi mishi wani aiki, aiki na farko a musulunci, wanda ya zama shine aiki da za a yi askari na aikin soja. Ina fata ana ganewa. Kun san aka ce aikin soja, to aiki ne wanda ya kama da yaƙi, a ɗebi makamai a fita, ko a dawo ko ba za a dawo ba. To aikin farko da aka fara yi na soja a musulunci shine maza Allah ya haɗa mutum takwas. Da ya haɗa mutum takwas, to a cikin mutum takwas nan akwai Abdullahi bin Jahshin, akwai Sa'ad bin Abi Waqas. Wa qala, sai manzon Allah ya ce: "Law amiranna alaikum asbarakum alal ju'i wal adashi." Da ya tara mutum takwas ɗin nan, to kun san manzo Allah shi bai taɓa haɗa mutum za su yi tafiya ba sai ya ce wane ne shugaba, saboda haɗari ne a tafi ba shugabanci. Sai annabi ce: "To zan sanya wanda ya fi ku juriya da haƙuri a bisa ƙishirwa da yunwa shine shugabanku." Ina fata ana ganewa. Kun san haƙuri da juriya da ƙishirwa da yunwa shi ma wani abu ne. Da ma akwai da aka tafi yaƙi aka ce za a je nan, kamar za a je Katsina, wani tun daga Dawanau idan yunwa ta ci shi zai sai dai a dawo da shi gida. To shi sa manzo Allah ce: "To zan sa muku wanda ya fi kowa juriya da haƙuri a bisa ƙishirwa da yunwa." Sun ma aqada liwa'ahum li Abdullahi bin Jahashin, sai ya ƙulla tutarsa ga Abdullahi bin Jahash. Fa kana awwala amirin ummira ala ta'ifatin min almu'minin, shine mutum na farko da annabi ya fara turawa ya zama shine jagora a bisa wata jama'a ta mu'minai. Allah ƙara masa yadda. Jaddada Rasulul Karim li Abdullahi bin Jahashin wijhatahu wa dahu kitaban wa amarahu alla yanzura fihi illa ba'da masirata yawmaini.
Annabi ya rubuta wasiƙa, ko in ce aka rubuta masa wasiƙa, don manzo Allah sallama yana faɗa ne ana imla'i ana rubutawa. Da aka gama rubutun sai aka haɗa, sai kira Abdullahi bin Jahsh, to ga wannan wasiƙar, amma kakka buɗe ta sai ka yi tafiya kwana 2. Kamar a ce za ka tafi yau, a ce to kakka buɗe wasiƙar ka komai a ciki sai jibi. Allah ƙara, Allah saka wa sabai da alkhairi. Haka ko aka yi. Falaman qada ala masirati sariyati yawmani nazara Abdullahi bin Jahsh fil kitabi fa idza fihi idza nazarta fi kitabi hadha famdi hatta tanzila nakhalata baina Ta'ifi wa Makkata. Da suka tafiya kwana 2 sai ya ɗauko wasiƙan nan ko takardar nan sai ya buɗe, yana rubutawa sai ga abin da annabi ya rubuta shine idan ka kalli wannan wato littafi na ko kuma wannan wasiƙa tawa, to ka ci gaba da tafiya ka sauka a Nakhala, wani guri ne baina Ta'ifa, tsakanin Ɗa'ifa da Makka, to wannan gurin zaka ji ka wuce Ɗa'ifa amma baka shiga Makka ba. Misali a ce ka taho daga Katsina zaka shigo Kano, to sai a ce in ka wuce Bichi kafin ka zo Kano akwai wani gari da ake kira Badime ko, to ka tsaya a nan. To misali kamar haka manzo Allah ya mishi, ya ce ka je tsakanin Ɗa'ifa da Makka za ka yi min wani aiki na leƙen asiri. Ina fata ana ganewa. Don magana manzo Allah sallama komai ya iya, komai ya sani. Kuma duk abin da kaga ana yi a yanzu to zaka samu an koya ne daga manzon Allah. Ina fata ana ganewa. Saka yana ganin wannan da ya karanta, annabi sai ya ce fatarassad biha quraishan wa qiflana ala akhbarihim. Ka je ka binciko mana labarin Qurayshawa, ka jiyo mana yaya suke ciki, wani shiri suke akan mu. An gane? To shi maki ba a yin sake da shi. Duk wani fa annabi yana nuna mana ne, kada ka kwanta ka shantake ka ce a kai ba za ka yi kuma ba. A'a, ita a rayuwa gaba ɗaya kullum ka zama cikin shiri, kuma kullum ka zama cikin dafa'i. Ina fata ana ganewa. Shi sa ga malamanmu suke koyi da manzon Allah. Za ga manzon Allah in ya tashi daga bacci akwai addu'a da yake, in zai kwanta akwai addu'a yake, in ya fito daga gida sai ya yi addu'a, bismillahi tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. In zai shiga kasuwa ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa ala kulli shay'in qadir. Kowace irin motsi na manzon Allah akwai addu'a da ke saboda neman kariya, neman tsari. To wannan ana neman tsari da makiya na fili da na ɓoye. To sanda da haka kuma in ka san akwai makiya a guri kaza, to kaka kwanta ka ce za ka yi bacci. A'a, ka ringa bibiya, kana bibiya wani shiri suke a kanka, domin ka san kai ma wani irin shiri za ka yi. An gane? In ka ga suna da nukiliya, kai ma kai ƙoƙari ka tanadi me? Nukiliya. In bindiga gare su, kai ma ka tanadi me? Bindiga. Amma babban tsira da maƙiyi shine kakka nufi kowa da sharri. In dai baka nufin kowa da sharri, to Allah zai kiyaye ka daga sharrin maƙiyanka. Ko sun taso ba za su samu nasara akan ka ba da izinin Allah. To haka abin da annabi ya ce mashi kenan, kawai ka je ka bincika mana ya labarin su. Wa ma in atamma inda ina Abdullahi alkitaba hatta qala sam'an wa da'ata li nabiyillahi. Yana gama karanta littafin nan ko wasiƙan ta manzo Allah, sai ce sam'an wa ta'atan li rasul, a ai na ji kawai na bi umarnin manzon Allah. Amma duk da haka sai ya ce wa sahabbansa, ma'ana abokan tafiyarsa mutum bakwai kenan, shine takwas ko? Sai ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam amarani an amdiya ila nakhalata li arsuda quraishan hatta atiyahu bi akhbarihim. Yace musu manzo Allah sallama haƙiƙa ya umarce ni in tafi nakhalata dan in je in samo labaran Qurayshawa. Wa qad nahani an astakriha ahadan minkum alal mudiyya ma'i. Amma a cikin wasiƙar ya hana ni in tilasta wa kowa daga cikin ku dole sai ya tafi tare da ni. Ina fata ana ganewa. Ku ji imani fa da kuma iya shugabanci irin na manzon Allah. Da ya karanta sai ce ka je guri kaza kai kaza kai kaza. Sai ce amma abokan tafiyarka kaka tilasta musu. Wanda ya ga zai bi ka ya je, wanda ba zai je ba ya dawo. A nan za ku gane cewa shi Abdullahi bin Jahshin amintaccen manzon Allah ne. Shi ya san kawai in dai an ce yayi zai yi. An gane? Ta bara ku ji su ma sahabban me za su ci. Haka yana gaya musu wannan. Sai ya ce musu wa man kariha zalika falyarji ghayra mazmumin. Duk wanda baya so ya tafi tare da ni to ya koma. Ba shi da wani abin zargi, ba za a ce mishi ya saba manzala ko yayi kaza ba. Faqala alqaum.
To su ma mutanen gaba ɗaya suka ce sam'an wa da'atan li rasulillahi. Eh, mu ma ai mun bi umarnin manzon Allah, ba gudu ba ja da baya. Innama namdi ma'aka haisu amaraka nabiyullahi, za mu tafi ta kai duk inda annabi ya umarce ka. Sun masara alqawmu hatta balagu nakhlata wa dafiqu yajusuna khilal ad-durubi liyatarassadu akhbar Quraish. Suka tafi suna ci gaba da bincike a gidaje da unguwanni da duk inda ya kamata su shiga lungu da saƙo don su ringa tattaro labaran Qurayshawa, irin shirin da suke da kuma irin halin da suke ciki akan manzon Allah. To suna cikin haka, wa fi ma hum kadhalika absaru an bu'udin qafilatan li Quraish. Suna cikin haka sai suka hango wani ayari na Qurayshawa, fiha arba'atu rijalin, a ciki akwai mutum huɗu. A cikin mutum hudun nan akwai Amru ibn al-Hadarami, akwai Hakam bin Kaisan, akwai Usmanu bin Abdullahi da kuma ɗan uwansa Mugira. An gane su huɗu. Wa ma'ahum tijaratun li Quraishin, akwai kuma kayan kasuwanci na Qurayshawa. Fiha juludun wa zabibin wa nahawha, a cikin sa akwai fatu kiraga, dama suna yin fatocin su, da kuma mai da suke yin fatauci suna kawowa, tunda dama ana tafiya, abinda baka da shi ka je ka kawo, abinda kake da shi kai ma ka kai wani gurin a siyar. To haka suke yi. Suna ganin haka sai ya zama mimma kanat tattajiru bihi Quraishin, irin abubuwan da Qurayshawa suke yin kasuwancin sa. Inda zalika akaza sahabatu yatashawaruna fi ma bainahum. Sai wannan sahabbai su takwas suka zama suna shawara. Wa kana al-yawmu akhir yawmin min ashhuril hurumi. Amma ranar da suka ga wayannan ayari na Qurayshawa rana ce ta ƙarshe daga cikin watanni masu alfarma. Kun san wata mai alfarma wata guda huɗu ne. Inna iddati shuhuri inda Allahi suna ashara shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum. Ko guda huɗu ne watanni masu alfarma. Watan Rajab yana ciki. An gane ko? Zulqa'da, Zulhajji, Al-Muharram. To wannan watanni guda huɗu ba a yaƙi a cikin sa, haramun ne. Tun a jahiliya Larabawa ba sa yaƙi a ciki. Ko maƙiyinka ka gani, ko ya kashe maka ɗan uwa ko uba, ba za ka kashe shi ba a wannan lokacin sai watan ya wuce. An gane? Wannan abu ne sananne tun kafin zuwan musulunci. To sai zama wannan ranar, ranar watan zai zo ƙarshe. Daga wannan rana wata ya ƙare. Saboda haka wa'annan mutane da suka gani na Qurayshawa, idan suka je suka ce za su yaƙe su, akwai matsala. Domin za a ce sun yi me? Sun yi yaƙi a watan da ba a me? Da ba a yaƙi. An gane? In kuma suka ƙyale su, a ranar za su shiga cikin Maka. In sun shiga Maka, sun shiga gari mai alfarma wanda ba a me? Ba a yaƙi a cikinsa. Ga wata mai alfarma, ga kuma gari mai alfarma. To a nan ne fa suka dinga shawara. To yanzu me za mu yi? Suka ce in mun kashe su dai mun kashe su a cikin wata mai alfarma. In mun ƙyale su kuma za su shiga Maka, gari mai alfarma. In sun shiga kuma sun tsira. Yanzu me za mu yi? Saboda haka suka ci gaba suna cikin wato ainihin shawara. Wa ma zalu yatashawaruna hatta ajma'u ra'ayhum ala al-wusubi alaihim wa qatlihim wa akhdhi ma fi aydihim ghanimatin. Kawai ƙarshe suka ce kai, kawai mu afka musu, mu kashe su, mu ƙwace duk dukiyarsu, kawai mu tafi Madina. An gane? Mu ma ai haka suka yi mana, suka kore mu, suka ƙwace mana dukiya, suka yi kaza, suka zaka in mun yi haka mun ma ramawa muka yi. Ina fata ana ganewa. Amma manzo Allah bai ce musu su yi haka ba. Wannan shawara suka yi tsakaninsu. Haka kuwa aka yi, suka faɗa musu da faɗa, wa fi lahzatin qatalu wahidan minhum, nan da nan suka kashe mutum ɗaya. Wa asaru isnain, suka kama guda biyu da rai. Wa farra rabi'u min aidihim, ɗaya kuma ya gudu. Dama su nawa ne? Su huɗu, an kashe ɗaya, ɗaya ya gudu, ga biyu kuma a hannu. Shikenan suka kama suka kora su zuwa me? Zuwa manzon Allah, zuwa Madina. Falamma qadimu ala rasulillahi wa waqafa ala ma fa'aluhu istankarahu ashaddal istinkari wa qala lahum. Annabi bai ji daɗin abin da suka yi ba, ya yi inkarin abin da suka yi, nuna ɓacin ransa, tsananin ɓacin rai. Ya ce wallahi ma amartukum bi qitalin, ya ce wallahi ban umarce ku da kisa ba, ban umarce ku da yaƙi ba, ban umarce ku kashe kowa ba. Wa inna ma amartukum an taqifu ala akhbari Quraishin, kaɗai dai na umarce ku ku bincika min, ku tsaya min, ku jiyo min labarin Qurayshawa. Wa an tarsadu akhbaraha, sannan ku bincika, ku lalubo, ku gano yaya motsinsu, yaya shirinsu a kanmu. Shine kawai abin da na aika ku. Saboda haka Wa awqafa al-asiraini hatta yanzura fi amrihima wa arada an al-iri falam ya'khuz minha shay'an. Annabi ya ƙyale wa'annan mutane da aka kama guda biyu, bai ce komai akan su ba. Kun san manzo Allah sallama baya magana na san zuciya, baya magana da san rai. Duk abin da kaji yayi wahayi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan dukiya da aka kawo ko kallon ta bai ba, dama ba ta gaban sa. Ya ce a kawo a raba ko aka za bai yi ba, annabi ya ƙyale su. Inda zalika suqida fi aidi Abdullahi bin Jahsh wa ashabihi wa aikanu annahum halaku bi mukhalafatihim li Rasulillahi. Anan fa Abdullahi bin Jahsh ya shiga damuwa da shi da sahabban nasa su takwas, suka shiga damuwa da baƙin ciki, suka tabbata cewa lallai sun halaka. Me ya halaka su? Sun saba umarnin manzon Allah. Da an zo guri ana hira, ana ganin ya taso, kowa ya watse. La ilaha illallah. Aka ce to bala'in da suka shiga a wannan yafi komai tsanani. Saboda me? Sabawar su umarnin manzon Allah. Nan za ku gane sahabbai imaninsu ba ɗan ƙarami ba ne. Wai saboda sun saba umarnin annabi, sai aka gaba ɗaya kowa sai ƙaurace musu. Da sun taho guri sai a watse, da sun zauna a waje sai a kauce, ba za a zo tare da su ba. To haka suka ci gaba da wannan zama cikin wannan hali. Suna cikin wannan hali, suna cikin wannan damuwa. Haka aka ci gaba. Wa qadis dadu harajan ala harajin hina alimu anna quraishan ittakaza min hadhihi alhadisati zari'atan. To abin da ya ƙara zama laifi shine yadda Qurayshawa suka ɗauki wannan abin da su Abdullahi bin Jahsh suka aikata, wannan wata hanya ce da za mu samu dama mu zo mu yaƙi manzon Allah, saboda ya kashe mana mutane a lokacin da bai kamata a kashe su ba. Da a ce sun bari watan ya fita in suka yi, to shikenan. Amma wannan abin da suka yi sai zama Qurayshawa da duk Larabawa suka haɗu akan lalle cewa annabi ya saba umarni, ya saba abin da aka saba da shi. Haka ya halatta yaƙi a cikin watan da ba a yaƙi a cikinsa. To wannan sai ƙara samun, wato suka ƙara shiga cikin baƙin ciki. Ina fata ana ganewa. Sannan ƙabilun Larabawa gaba ɗaya aka yaɗa cewa ga abin da annabi ya yi. Inna Muhammadin qad istahalla shahr harama, ai annabi Muhammadu ya halatta yaƙi a cikin wata mai alfarma, fasa fika fi haddama, ya zubar da jini a ciki, wa akhadha mala, ya ƙwace dukiya, wa asara rijala, sannan ya ribace wa'insu mazaji. To haka aka riga aka ci gaba da yaɗawa. Abdullahi bin Jahash yana cikin bala'i da damuwa. Walam mashtadda alaihim alkarbu, lokacin da bakin cikin su ya tsananta, wasa kula alaihim albala'u, bala'in ya nauyi, ja'ahum albashiru yubashshiruhum bi anna Allah subhanahu wa ta'ala qad radiya an sani'ihim. Sai ga mai bishara ya zo musu yana cewa Allah ta'ala ya yarda da aikin da kuka yi. Kaga bakin ciki ya yayi. Ya ce wa annahu anzala ala nabiyahu sallallahu alaihi wasallam fi zalika qur'anan, Allah ma ya saukar da ayar Qur'ani akan ku. Fala tasal amma da farhatihim, ai wannan kada ma ka tambayi labarin farin cikin su. Farin ciki ba a magana. Saboda haka wa qad hafiqan nasu yaqbiluna alaihim mu'aniqina mubashshirina muhanni'ina, suna musu bishara, suna taya su murna, suna rungumar juna. Wahum yatluna ma nazala fi amalihim min qur'anin majid, suna karanta musu abin da ya sauka a cikin ayyukansu a cikin Alƙur'ani mai girma. Falaqad nazala ala nabi sallallahu alaihi wasallam qaulullahi alat kalimatuhu. Haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar ga annabinsa kalmar Allah maɗaukaki. Yas'alunaka an shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al qatl. Wannan aya ce wadda ta sauka akan sha'anin Abdullahi bin Jahash da shi da abokan nasa guda bakwai, su takwas kenan, wanda annabi ya tura su a bisa wannan muhimmin aiki na leƙen asiri, wanda kuma ƙarshe suka je suka yi kisa suka kamo wa'insu. Da Allah yake cewa yas'alunaka an shahril harami, suna tambaye ka dangane da wata mai alfarma, qitalin fihi, yaƙi a cikin sa. Kul, ka gaya musu ya manzon Allah, qitalun fihi kabir, lalle yaƙi a cikin wannan wata mai alfarma abu ne babba wanda kuma wato an hana, ba a yi. Wa kufurin bihi wa saddun an sabilillahi wa kufurin bihi, amma toshe mutane daga barin hanyar Allah da kafirce masa, wal masjidil harami, da kuma Wato masallaci mai alfarma, wa ikhraju ahlihi minhu, da fitar da mutanensa daga cikinsa, kamar da su kafirai Qurayshawa suka fitar da sahabban manzon Allah daga ɗaki mai alfarma da gidajensu da komai nasu na Makka suka bashi. Akbaru indallahi, ai wannan mummunan aikin da suka yi ya fi girma a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal fitnatu, sannan kuma fitina ta shirka da suke yi a ɗakin Allah, akbaru min al, ai shi yafi girma daga wannan kisan da aka yi. Da haka wannan aya ta nuna goyon baya akan abin da su Abdullahi bin Jahash suka yi. To wannan abu ya farantawa Abdullahi bin Jahashin da ainihin abokanansu gaba ɗaya. Falamma nazalat al-ayatul karimatu dabat nafsur rasulil karim salawatullahi alaihi. Yayin da wannan ayoyi masu girma suka sauka, ran manzon Allah yayi daɗi. Fa akhadha al'ira wa fadal asiraini wa radiya an sani'i Abdullahi bin Jahashin wa ashabihi. Daga nan annabi ya karɓa abin da suka zo da shi, sannan wa'annan wa'anda suka kamo ribatattu da fansarsu, sannan Allah manzo Allah sallama ya yarda da aikin da su Abdullahi bin Jahashin suka yi da kuma abokansa. Idza kanat ghazwatuhum hazihi hadasan kabiran fi hayatil muslimina. Domin wannan yaƙi nasu shine ya zama wani abu da ya faru babba a cikin rayuwar musulmi gaba ɗaya. Fa ganimatuha awwalu ganimatin ukhizat fil islam. Ganimar wannan yaƙi ita ce ganima ta farko da aka samu a cikin musulunci. Wa qatiluha awwalu mushrikin araqal muslimuna damahu. Sannan wanda aka kashe a cikin wannan qadiyya, abin da ya faru shine mushriki na farko da musulmi suka wato kashe shi a tarihin musulunci. Wa asiraha awwalu asiraini waqa'a fi ajil muslimina. Sannan waɗannan ribatattu guda biyu su ne ribatattu guda biyu na farko da suka faɗa hannun musulmai. Wa rayatuha awwalu rayatin aqadatha yadu rasulillahi salawatullahi alaihi. Sannan wannan tuta ita ce tuta ta farko da manzon Allah sallallahu ya ƙulla ta, ya danƙa ta a hannun Abdullahi bin Jahashin, wato ainihin a tarihin musulunci. Wa amiruha Abdullahi bin Jahashin awwalu man du'iya bi amirul mu'minin. Sannan shugaban wannan tawaga Abdullahi bin Jahash shine farkon wanda aka fara kira da ainihin shugaban mu'minai. Sun makanata Badarun. Bayan an gama wannan qadiyya sai yaƙin Badar ya zo. Kamar yadda aka sani, yaƙin Badar shine yaƙin da musulmi suka samu nasara mai girma a cikinsa. To a nan ma fa abla fiha Abdullahi bin Jahashin min karimil bala'i ma yaliqu bi imanihi. Abdullahi bin Jahashin yayi wato bajinta, yayi abubuwan da suka dace da imaninsa a wannan yaƙi, na yadda ya shiga yaƙi aka fafata da shi kuma ya rawa gani. Bayan an gama yaƙin Badar sai kuma Uhudu. Sun maja'at Uhudun, a yaƙin Uhudu ya zo. Fakana li Abdullahi bin Jahashin wa sahibihi Sa'ad bin Abi Waqas ma'aha qissatun la tunsa. Abdullahi bin Jahashin da abokinsa Sa'ad bin Abi Waqas suna da wata kissa wadda ba za a iya mantawa da ita ba. Fal naturkil kalama li Sa'adin li yarwiya lana qissatahu wa qissata sahibihi. Naka za mu bar Sa'ad bin Abi Waqas ya ba mu labarin abin da ya faru da shi da kuma ainihin abokinsa Abdullahi bin Jahashin. Qala Sa'ad bin Abi Waqas. Sa'ad dan Abi Waqas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, lamma kanat Uhud, a lokacin da yaƙin Uhud ya kasance, laqiyani Abdullahi bin Jahashin wa qala, Abdullahi bin Jahashin ya same ni, ya gamu da ni, yace, ala tad'ullaha, shin ba za ka roki Allah ba? Fa qultu bala, nace a za mu roki Allah mana, bismillah. Fa khalauna fi nahiyatin fa da'awtu fa qultu, sai muka koma gefe, muka halwanta, muka keɓanta a wani guri. Fa da'awtu, sai na yi addu'a. A cikin addu'a fa qultu, nace, ya rabbi, ya ubangiji, idza laqitu al-aduwa falaqini rajulan shadidan ba'suhu shadidan haraduhu uqatiluhu. Ya ubangiji, idan na haɗu da maƙiyi, ka haɗa ni da wani namiji mai tsananin ƙarfi, sannan wanda yake cikin fushi da damuwa, uqatiluhu, in yaƙe shi, wa yuqatiluni, ya yaƙe ni. Sun marzuquni zafara alaihi, sannan Allah ka bani arzikin yin nasara a kansa, hatta a qatulahu, ha in kashe shi, wa akhuza salabahu, idan na yaƙe shi ainihin wato kuma wato in yaƙe shi in gama da shi gaba ɗaya, sannan in ƙwace makaminsa. Fa amman Abdullahi bin Jahashin ala du'a'i, Abdullahi bin Jahashin ya ce amin.
Bayan na yi addu'a ta sun maƙala, sannan shi kuma Abdullahi bin Jahashin sai ce, Allahumma, ya Ubangiji, arzuquni rajulan shadidan haraduhu, ya Ubangiji, ka azurta ni in haɗu da wani namiji mai tsananin fushi a cikin yaƙi, shadidan ba'asuhu, mai tsananin ƙarfi, wa qatiluhu fika, in yaƙe shi a cikin al'amarinka saboda kai, wa yuqatiluni, ya yaƙe ni, summa ya akhuzuni fayajda'u anfi wa uzuni, amma ya kashe ni, sannan ya kashe ni ya cire min hanci na da kunne na. Fa iza laqituka gadan, in na haɗu da kai gobe ya Allah, ƙulta, ka ce min, fi ma judi'a anfuka wa uzunuka, a cikin me aka cire maka hancinka da kunnenka ya Abdallah? Fa aqulu, sai ni kuma na ce, fika wa fi rasulika, a cikin lamarinka da lamarin annabinka ya Allah. Fata ƙulu, sai ka ce, sadaqata, kayi gaskiya. Yana gaya wa Allah, yana yin magiya, yana roƙon Allah a bisa Allah ya masa haka. Qala Sa'ad bin Abi Waqas, Sa'ad bin Abi Waqas Allah ya ƙara masa yadda ce, laqad kanat da'awatu Abdullahi bin Jahashin khairan min da'awati, haƙiƙa addu'ar Abdullahi bin Jahashin ta fi alkhairi daga addu'ata. Falaqad ra'aituhu akhiran nahari, haƙiƙa na gan shi a ƙarshen wunin wannan rana, wa qad qutila wa musila bihi, haƙiƙa an kashe shi kuma an daddatsa shi. Wa inna anfahu wa uznahu la mu'allaqani ala shajaratin bi khaytin, ga kuma ainihin wato kunnensa da ainihin hancinsa an ma an rataya su a jikin wata bishiya, an sa su a jikin wani zare. Istajaba Allahu da'awata Abdullahi bin Jahashin, Allah ya karɓa addu'a Abdullahi bin Jahashin, fa akramahu bishahadati, Allah ya azurta shi da shahada, kama akrama biha khalahu, kamar da ya girmama khalarsa, wato ainihin dan uwan mahaifiyarsa, sayyida shuhada'i, shugaban shahidai, shine sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib. Kamar da aka sani, mahaifiyarsa ita ce Umaymatu bintu Abdul Muttalib, ‘yar uwa ga Hamzatu bin Abdul Muttalib, ɗan uwa ga Abdullahi bin Abdul Muttalib, mahaifin manzon Allah. Don haka da aka kashe shi shi ma a wannan yaƙi aka kashe sayyidina Hamza, tawarahumar Rasulul Karim ma'an fi kabarin wahidin. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya haɗa su da shi da sayyidina Hamza a kabari guda ɗaya, wa dumu'uhu tahiratu turawi tarahumal mudammaka bi shahadati. Allahu akbar. Annabi salama hawayensa suna kwarara, suna kwarara a cuɗanye saboda irin wannan wato abu da suka samu na shahada. Allah ya ƙara wa sahabban manzon Allah yadda, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Abdullahi bin Jahashin. Allah ya ba mu albarkacin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.